أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara saduwarmu a wannan wuri mai albarka, a inda muka zo don gabatar da ɗaya daga cikin ibadodi da Allah ya wajabta mana. Allah ta'ala ya karɓi ibadodinmu, ya sa su zama mana sanadin tsira duniya da lahira, ya tsare mu daga dukkan fitinu na bayyanansu da na ɓoye. A ‘yan uwa, kamar yadda kullum ake nanatawa, abin da ya shafi tunatarwa wato wani abu ne da Allah ta'ala ya wajabta, domin shi ne abin da ke rayar da al'umma. Kullum tunatarwa ta hanyar abubuwan da Allah ta'ala yake so bayan shi su gudanar a rayuwarsu don su samu sa'ida na nan duniya da kuma sa'ida na haɗuwa da shi gobe kiyama. Wannan shi ne abin da kullum ake so a kowane lokaci, a kowane ainihin wato wuri, domin da shi ne zukatan muminai a suke rayuwa, suke zama su tsaya a kan saiti. Duk zukata da suka wofinta daga tunatarwa za su lalace su zama ainihin wato ba abin da ake son su su ba. A wato akwai wani abu wanda da yawa gaskiya a wurare da yawa, ko da a ce wato ko akwai wani maudu'i, nukan yi ƙoƙari in shigo da wannan matsala, gaskiyar magana, domin a iya yadda nake ta kallon al'amura da yadda rayuwar mu yake, wato al'amari ne mai girman gaske, wanda kuma in har da wani abu da yake da dalili ko sababi na lalacewar al'amura na musulmi, to yana ciki. Shi ne wanda yana jin ƙila ko ba su ɗaya ba su biyu ba, na san ƙila ko a nan na taɓa yin magana a kai. To abu ne da kullum za ka yi ta ganin abubuwa suna sabuntuwa a kai ko suna ƙaruwa. Wannan ko abu ba shi ne wani abu da ya wuce wato al'amuran alaƙan zamantakewar mu da ‘yan uwanmu ‘yan uwa. Zamantakewar mu tun daga iyayenmu da ‘yan uwan iyayenmu da ‘yan uwanmu na jini, wato akwai abubuwa da yawa da kullum ka kalle su suna da ban takaici. Ko da yanzu za ka je ka ga wato shari'u da wasu rigingimu da ake yi yau da yawa, sai ka ga rikici ne tsakanin families waɗanda Allah ta'ala ya tsara cewa rayuwa da cin nasarar ɗan adam musulmi ta danganta ga kyautata wannan mu'amalar, kyautata wannan zamantakewar. Kuma bisa ga bin diddigi da ganin abubuwan da ke faruwa, duka abubuwa ne na son zuciya. Da yawa za ka ga mutum ya mutu, da an zo kana zuwa ka binciki mai ke faruwa, sai ka ga babu mu'amala mai kyau ko babu zaman lafiya tsakanin iyalan shi da yayyen shi, babu zaman lafiya tsakanin shi da ƙannan shi, babu zaman lafiya tsakanin iyalan shi da kawunan shi. Wa'annan abubuwan suna nan da yawa, kuma kullum kullum zan ce muku, wallahi kana bincika sai ka ga haka matsalolin suke. Sai aka waye gari yau sai ka ga ma in ka bi ka bincika mutum musulmi, sai ka ƙarshen ta bai da matsala da kowa ma shi sai ya uwan shi. Kuma duk irin wannan matsala in ka bi ta, ina muku rantsuwa da Allah, Kashi 97 ma, wallahi duk in ka bincika za ka ga ba wata matsala ce da ta je ta dawo ba. Matsala ce kila wancan ya je ko yana ga wancan ya zo kawai ko wani ya zuga shi. Matsala ce ko kila kawai ya ga ya samu kuɗi wai bai bashi ba. A'a, matsala ce ta kila kawai an samu rikici tsakanin ɗan shi ne da ɗan ƙanin shi. An samu rikici ne kila tsakanin matar shi da ɗan ƙanin shi. Kai, an samu rikici akan wani ma za ka ga wane ko ƙani, saboda ya tarbiyyantar da ɗansa, ya tsawatar da shi, sai su ɗauki wata gaban da wato kuma da kafiri ba bai kamata a yi ta ba. Wannan kun ga wata fitina ce wato mai girman gaske. Allah ta'ala ya tsara aure ne, ya mai da shi shine hanyar da ya yadda ɗan adam ya wanzu don me? Don tsare mutuncin ɗan adam. Don ɗan adam ya waye gari ya taso ya samu kanshi cewa yana da mahaifi, yana da mahaifiya, yana da ƴan uwan mahaifi, yana da ƴan uwan mahaifiya, wanda nan ne tushen wannan yake suna alaƙa ko zumunci yake tasowa. Da haka shi yasa tun tashin farko sai ya kafa doka mai ƙarfi: daga bautarsa sai bin iyaye. Daga bautar Allah, abin da ke gaba bin Allah da manzonsa shi ne farko, to na biyu kuma sai bin iyaye, yin nagarta gare su, wanda duka nasoshi na Qur'ani da hadisi duk sun nuna, wanda saboda lokaci duk zai mana wahala muka kawo su, amma a takaicin magana nasoshin Qur'ani da hadisai sun nuna waɗannan iyayen daga cikin nagarta gare su da Allah ya wajabta ma bawa, dole ne wannan nagartan ta haɗa har da ƴan uwan baban duka. Dole nagartan nan ta je ta haɗa har da ƴan uwan maman duka. Wanda yau an waye gari wani abu ne da kwata-kwata al'ummar musulmi ba ma ba shi kima, ba ma damuwa da shi, ba mu ɗauka wani laifi ne muke yi. Shi yasa ake samun hatsari ko da rabon aure aka samu yau, za ka samu uwar sai ta dukufa wajen zuga 'ya'yan su raina mahaifinsu. Shi ma can uban sai ya dukufa wajen nuna ma 'ya'yan uwarsu ba kowa ba ce. A yi ta abubuwa na rashin kan gado, abubuwan da ba su da tsari kwata-kwata, tare da mantawan cewa yaron nan da kake gani, Allah ya wajabta ne iyayen shi. Yaron ka yau ko ba ka shiri da maman shi, dole ka sa a ranka cewa kafin yi albarka yi nasara, wallahi ya fi wasu. Duk yadda kake gani, mahaifiyar shi ce. Da haka in ya zama cewa matsalar ka da ita za ka zo ka nuna ma yaro ya rena mahaifiyar shi, to shi kenan ka halaka shi. Albarkar da Allah zai bulbulo mishi, ‘yan uwa, ba ku ya samu albarka sai iyayen shi. Allah ya riga ya tsara wannan. Duk abin da kake ganin iyayen, idan baka yi su ba, gaba ɗaya mutum Allah ma bai san bautan shi, da Abdullahi ibn Abbas. Iyaye dole ne ka bi su. Shi yasa kuka ga hatta yau yana daga cikin abin da shi yasa ko da iyayen nan kafirai ne, Allah ya ce bai da ma ka cire sunanka ka haɗa da sunan wani ba, ya sunan su ko kafirai ne. Baban mutum kafiri ne, yana daga cikin musguna mishi, yana daga cikin tawaye gare shi da Allah ya haramta mutum ya ɗauke su ya watsi da sunan shi ya ɗauko sunan wani. Duk da kafirci shi ne laifin da Allah ya fi ki. Yana nan dai a sunan baban shi. To amma yau mun samu kanmu da yawa, in aka ce yau aure ya rabu, kai ka ce da an ce aure ya rabu an ce a gaba ne. Wanda babu wannan a musulunci, ba inda aka nuna wajen aure ya rabu ko miji ya mutu. To amma me ke faruwa tun daga tarbiyyar mu? Kowanne mu ya tambayi kanshi, wani irin tarbiyya ka ba ƴaƴanka game da ƴan uwanka? Kuma yana daga cikin muhimmin abin da ya kamata mu gane, ba yadda za a yi mutum biyu su zauna su ce ba za su samu saɓani ba. Akwai yiwuwar ka samu saɓani da ɗan uwanka, akwai yiwuwar ka samu saɓani.
Da mahaifinka, akwai yau ka samu saɓani da ɗanka, wannan saɓanin ba yana nufin ai gaba ba ne. To yawanci irin wayannan saɓanin ne muka samu sai mutum ya mayar gaba. Jijiyan nan da nake muku magana, akwai wanda kirki mahaifin shi ce ba shi ba shi. Mahaifin shi da ya haife shi, rikici ake na aure. Bisa ga abubuwan da ya nuna mishi da menene kawai ya shi da kanshi ya yarda ya ce ba shi ba mahaifin shi. Shi to kaga yanzu yana cikin wani hatsari ne, nace to ka jira abubuwan da za su biyo baya. Wallahi yan uwa, duk wanda yake da matsala da mahaifin shi kada ya taɓa tunanin zai kuɓuta daga hatsari. Masifa kowace iri tana iya faɗo mishi a kowane minti. Wannan shine gaskiya abin da ya kamata mu sani. Da yawa mutum yakan samu kanshi a matsala, kila a wurin aiki, kila a jikin shi, kila a kasuwancin shi, kila waye, yana cin yawa manta me yake. Ka waiga ka gani, me ya alaƙa ka da iyayenka, me ya alaƙa ka da ƴan uwanka? Zumuncin nan shine abin da Allah yake faɗin cewa, da Allah ya ce fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Sai Allah ya ce ulaika alladhina la'anahum Allah. Waɗanda suka ɓata zumunci Allah ya ce ya tsine musu. Ya nisanta su daga rahama. Ba zai ji kansu ba, zai ji tausayin su ba. Kuma da wani abu da ya kamata mu riƙa ganewa. Wallahi yan uwa, duk abin da Allah ya ce ya tsine mutum, to shi ne abin da malamai suke cewa irin wannan tsinuwan shi ne ba zai tsaya kan shi ba sai ya taɓi yayin shi. Duk irin abin da manzon Allah ya ce an tsine wa mutum, musulmi ya ƙoƙari ya nisance shi, domin abin da zai hana tsinuwa ta faɗa mutum shi ne kai ya aikata abin. Manzon Allah ba ya gaya mana ya ce menene ittaqul mala'ikatu talata, akwai manzon Allah wasu wurare uku da ya ce ku nisance su, in aka tsine mutum za ka kama shi. Mutum ya je bayan gida akan hanya, wani ya zo ya taka ko zai wuce, kuda suka dame shi, ya ce Allah ya tsine mu wanda ya wannan, manzo Allah ya ce wallahi za ta kama shi. Kuma kamar yadda nake gaya muku, tsinuwa ba za ta bashi. Shi yasa Ibn Qayyim ya faɗi a da'u wa dawa wani asali da ya kawo, ya ce mutum kan yi abin da zai shafi jikan shi na bakwai. Shine irin wannan. Saboda haka ba mamaki kana nan cikin matsalar kasuwanci, sai ka duba ya kake da ƴan uwanka, ya kake, shine matsala. Kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai ƙyale, domin wannan shine tushen zumunci. Iyaye, ƴan uwansu, wane ne dole mu tsare shi da daɗi ba daɗi. Ko a zamanin manzo Allah wani ya zo ya ce ya Rasulullah, ƴan uwana ba su da kirki, suna rashin mutunci, suna kaza, suna kaza, yana neman ba shi uzuri, shi ma ya rashin mutunci. Manzo Allah ya ce a'a, duk kana nan suna da ƴan uwanka, matuƙar kai ka tsaya akan abin da ya kamata ka yi. Ka tsaya akan abin da ya kamata ka yi. Yau sai a waye gari, ku je ku duba da yawa ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya suna raye, amma wallahi wa bai da ƙarfin wai da ɗan ƙanin shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya yana abin da ba daidai ba, ya faɗa mishi, sai ƙanin ya ce ya sa maka ƴaƴan shi. Wancan ƙanin sai ya je shi ma ya ce dan me wan shi zai dami ƴaƴan shi. Wanda da yawa kuma in kaje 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 za ka ga matsalolin da yawa suna tasowa daga mata. Shi yasa su kuma dama kun ga Allah ta'ala ya mana gargaɗi. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum aduwwan lakum fahdharu. Kun ga matan kun nan da kuke gani, wallahi Allah ya ce akwai makiyan ku, da aka ku kiyaye su. Abin da nake so in faɗi nan dan uwa, duk wanda zai haɗa ka da mahaifanka, duk wanda zai bata mu'amalarka da ƴan uwanka, duk wanda zai lalata ma zumunci, wallahi kai hankali da shi, ka kiyaye shi. Wannan ya ɗauko hanyar rubuta ka duniya da lahira, domin tabbataccen abu ne kai ko ka aishi littafi da hannun dama ba akwai ka samu matsala a sarari. Dan manzon Allah ya faɗi cewa duk mutumin da yake da matsalar zumunci dan uwan shi ba zai tsallake sarari ba. To wannan kuma yana faɗi abin da wasu malamai ke faɗi, har a duniya ba ka tsallake duk wani hatsari da ka shiga da wuya ka tsallake shi. Duk damuwan da kake gani tana damun ka, ko maka wai ga ka ga ya kake da iyayenka, ya kake da ƴan uwanka. Tunda Da Allah ya tashi tsara cewa wane ya zama mahaifinka, wacce ta zama mahaifiyarka, wacce ta zama innanka, wane ya zama babanka, ɗan uwan babanka, waye, ba ni jin Allah ya zo da ya shawara. Bai tambaye ka ba, ka yadda ko baka yadda ba, a'a, shi ya tsara. Kawai ka taso ka ga wane ne babanka, ya ce to dole kai mai biyayya. Wane ne kazanka, dole kai mai biyayya.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam.
Game da matsalar tarbiyya da ake nema.
Na.
Sai ka shiga unguwanni ka ga abin da kai.
Ina?
Cikin unguwanni na gari.
Eh.
Idan ka je ka dinga ganin samari ga su nan birjik, ba aiki, ba mai kula da su ba, uwa ba ta kula da su ba.
Na.
Haka suke fira a yanzu kai ga unguwa za ka ga yara samari ga su nan birjik, ba aiki, ba karatu, ba koyon sana'a.
Na.
Iyaye sun gagari iyayensu da matan da mazan.
Gaskiya ne.
Yanzu ma da irin wannan nan gaba ya za a kasance ne?
Shi ne ai shi ne musibar da muke ta tunkara. Yanzu mahaifi ya haifi ya'ya, bai da tunanin Allah zai tambaye shi. Wallahi duk ɗan da ka zan kai ne dalilin shi duniya, ɗayan biyu ne: ka shirya yadda za ka kare kanka gaban Allah. Da yawa wani zai ce ya yi iya ƙoƙarin shi, yanzu ba ka ga kullum fa za ka zo ka ga yanzu ina abin da ya sa nake ba ku je ku gani yanzu kullum ka je ka ga irin yaran da ake kawowa sun yi sata, sun bigi wancan, sun yi ƙwace wancan, sun yi waye. Da yawa kuma da an kai su inda za a yi hukunci, za ka iyayen su ne ke bi. Uba ne zai zo ya tsaya kwakwau. Akwai wanda ina jin cikin sati 2 a je a kamo shi, a je a yi shi belin shi, a ƙara kamo shi. A yanzu haka yana da kes ɗin sata cikin sati 3. Ana sakin shi, kafin a dawo wani shari'an ya ƙara wani sata. Amma yet iyayen shi za su zo, ai kaza kaza, ai sharri aka yi mishi. Ya ce to kai ma ko ya kamata ka shiga ciki. Ba maganin shar, wato ka gane ne duk inda aka ce maka ɗanka ya aikata wani abu, ɗa fa a shari'a kasab ne na mutum. Yadda kake ganin cewar in ɗanka mutumin kirki ne, kana raye ko ka mutu, duk abin da ya kana da lada, haka duk yadda ya yi matuƙar da sakacinka ne Allah ya sani, ba za ka sha ba. Kamar yadda wasu suna kabari yanzu haske na zuwa musu saboda abin da ‘ya'yan suke yi, wasu na nan azaba na nutsuwa musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da zai kwaci baban shi yana kabari ana mai azaba saboda mutumin kirki, ko da baban shi ya je da wata matsala. Haka kuma in ya je da wani kunji kunji, ɗan shi zai zama mai bala'i. Kana can kana kabari ɗanka na kisan kai, kana kabari ɗanka na nan na zina, kana kabari ɗanka na can na ta abubuwa na hana al'umma zama lafiya. Babu arzikin da Allah ke ba bawa duniya da lahira kamar ɗa, babu shi. Domin shi ne abin da zai amfane ka a duniya kuma har a lahira ya amfane ka. Dan manzo Allah ya ba da labarin wanda za a ɗauro shi za ka yi wuta dai shi ya ƙwace shi. A lahira ɗa yakan je belin ubansa, zaman shi ne zaman shi na kirki. Dan haka duk mutumin da Allah ya baka, Allah bai ba shi wani arziki a duniya da lahira ba da ya wuce shi. Abin da ya rage mishi ya tsayi da amana da Allah ya ba shi. Amma ɗan da za ka haifa ɗan uwa ya zama cewa ɓarna yake a bayan ƙasa, ba kamar haihuwa ba. Wallahi mutum zai waye gari ya ce gara da bai haife shi ba, kada ya mai musiba. Shi yasa dole da yawan su ba irin wannan za ka zo kai mutum magana wannan ɗa ai kaza ai kaza, yana goyon bayan ɗan shi na ɓarna. In ka taɓa shi sai ya nuna maka ai shi ma ya yi kaza, dan Annabi Nuhu ma ya lalace, ai ɗan wani ma ya lalace. Shi kenan bar mutum. Ka je ka gaya ma Allah ɗan Annabi Nuhu ma ya lalace. Shi Annabi Nuhu ɗan shi ɗaya ne, kai ko ga ƴaƴanka wajen tara goma duk ƴan iska. Babu sakaci a akwai ɗan da wallahi aka zo da rigima, baban ba abin da ya mishi, ya taso ya girma kawai irin roro-roron kolin shi har ya daina roro-roron irin me suke da suna yan abin da kwantai kan horo ko da karafuna. Daga nan har ya kai ya samu rufin asiri, har dai ya zo da wayannan karafunan a kai su ma wasu wurare can. Baban kuma yana halin su yana ƙoƙarin ya mazo wurin ɗan ɗan yana koren shi. Shi me ya faru? Ya ce ya mahaifina ne tabbas, amma wallahi malam ne da rana ɗaya bai taɓa kira na ma ya ce mun yi kaza ko barka. Haka nan ka so ne ka ga kwana Har na samu na abin nan, to yanzu ya zo ya ce wai dan ya gani da kuɗi zai matsa kusa da ni, ban yadda ba. Kwalkwalwa sai ce bai mun komai bai ma ba zan ci. Mahaifinka ne, ka yi haƙuri ka taimake shi, ka nemi mishi gafara. Shi yanzu nan da muke tsaye nan, da a ce 'yan sanda za su zo su kama shi, su murɗe, su sa mai ankwa, su wai su ja shi, sai ka ji kai baba nan ba za ka yi abin, sai ka ji ya taɓa gabo shi gaskiya ne. To kana zama ran lahira ne Allah ya ce mala'iku su ɗauko shi da ankwa, za ka ji daɗi. Sai na su shi, to ka taimake shi, ka nemi mishi gafara. Yawanci haka mutum sai a yanzu baka duba, sai ga wai an zo ana rigima da mutum akan ya ci da ɗan shi, yana da shi ba mutum, wai in ba doɗewar tunani ba, wai mutum a kama ka ya kai da prison dan ka ci da ɗanka. Wanda ya san abin da yake da hankali, ai sai da kai ka prison wajen ganin ka kosa ka tsaya sai ɗanka ya zama ƙwarai. Da ka san jarin da kake ƙoƙarin kai asara. To saboda haka ƴan uwa, a dunkule saboda lokaci, abin da nake so, saƙon da nake so mu wallahi duka mu duba hagu da dama, gaba da baya, ya muke da iyayenmu, ya muke da ƴan uwanmu, dole mu gyara. Ba wani uzuri za ka kai ma Allah cewa wai kana rikici da ɗan uwanka, babu wannan uzurin. Allahumma ba kafirci ya je ya ce zai kai kafirci, wanda kana iya mai tawaye, wai kuma yana zagin saƙon wannan Allah, yana wani ta'addanci, wannan ita kai ka yanke mishi. Amma kawai don wani mu'amala ko wani rikici tsakanin, kar ka yadda ka mutu sai ka gyara tsakanin iyalanka da yan uwanka. Kar ka yadda ka mutu ka yadda cewa a riƙa rikici tsakanin iyalanka, kai ƙoƙari ka gyara ƴaƴanka, iyalanka, ka nuna musu wannan yan uwanka ne, ko kuna da su rikici su ƙyale ku, za ku shirya. Amma hatsari ne da yake rusa mana zamantakewa, yake jawo mana tsinuwan Allah, kamar yadda na faɗi, duk wanda Allah ya ce ya tsine ma, wallahi za ka kama shi. Kuma yawanci abubuwa muna kallon mu'amalar da ke su ne abubuwan da ke mana illa. Kana tafiya kana aikata abin da Allah ya ce ya tsine ma, Allah zai tsine mutum, ba za ka kama shi ba. Manzon Allah zai tsine mutum, kuke ga ba za ka kama shi ba. So dole mu tsayu mu gyara. Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya amintar da mu daga abubuwan da muke jin tsoro, ya ainihin gyara mana tarbiyyar mu, ya tabbatar da mu akan abin da muke so ya shi. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم